بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jama'a waɗanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai farin jini, tashar Wisal Hausa TV mai tarin albarka, a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman wanda wannan tasha ta shirya kuma ta gayyato wasu jigajigan malamai domin tattauna da kuma ba da shawarwari akan wata matsala da ta faru kuma take faruwa a ƙasarmu Najeriya. Wannan matsala ita ce musiban da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar wa 'yan kasuwa ta hatsarin gobara da ya faru a wurare daban-daban a birnin Kano da Gombe da Bauchi da Kebbi da Cross River da sauran wurare, wadda musiba ce da za mu kalle ta a mahanga ta addinin Musulunci. Za mu tattauna da malamai guda biyu a cikin wannan shiri domin gano dalilan faruwar wannan musiba da kuma wato natijar da musibar take haifarwa ko take bayarwa, da kuma matakai da ya dace mutane su ɗauka, su 'yan kasuwa, al'umman gari, hukumomi da sauran jama'a, da kuma shawarwari da za su dace. Ba tare da bata lokaci ba, zan gabatar da waɗanda muke tare da su a cikin wannan shiri. A dama da ni akwai Dr. Khalid Abubakar Aliyu, sakatare janar na Jama'atu Nasril Islam ta ƙasa baki ɗaya. Dokta, mu ne maka barka da zuwa.
Barka da haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallon.
A ɗaya gefen da nake dama da shi akwai Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kwamanda na hukumar Hisba ta jihar Kano, kuma malami mai da'awa, fitaccen malamin tarihi a jihar Kano, Najeriya. Karmakallah, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, kamar yadda na gabatar, za mu tattauna kan musibar gobara da ta sauka akan 'yan kasuwarmu. Wannan abin ya faru a lokuta kusa da juna. Akwai kasuwanni kamar uku ma da kusan lokaci ɗaya suka kama ci da wuta. 'Yan kasuwa sun yi hasara mai yawa a ciki. An yi hasarar dukiyoyi, duk da ba mu samu rahotanni na hasarar rayuka ba. To wannan musiba ce da ta sauka wadda za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar yadda Allah ɗauke sarki umarni. Amma kamar yadda na gabatar, za mu tattauna wannan lamari ta mahangar addinin Musulunci tare da duba Alkur'ani da hadisai da tarihin musulmi. Idan irin wannan lamari ya faru, ya kamata mu kalle shi, kuma waɗanne irin maganganu ya kamata su fito daga bakunanmu, sannan wani irin mataki ya kamata mu ɗauka, waɗanne hanyoyi ne za mu bi domin mu kare kanmu daga faruwar irin waɗannan abubuwa a nan gaba. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya mana jagora. A karon kalawa zan soma da kai, Dr. Khalid Abubakar Aliyu. Muna so ka ba mu haske dangane da ita jarabawa kanta. Sanin mu ne gaba ɗaya cewa rayuwar duniya dukan ta jarabawa ce, ba gida ne na ni'ima da jin daɗi kawai ba. Gida ne da aka zo domin a rubuta jarrabawa, a je lahira a karɓi sakamako. Muna so kai mana sharhi kan wannan ƙadiyya kafin mu fantsama cikin maganar da ta kawo mu nan ita kanta.
Masha Allah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah thumma alhamdulillah alqa'il: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. له الحمد الحسن والثناء الجميل، أحمده وأشكره سبحانه وتعالى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، يقول الحق وهو يهدي السبيل. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه، يقول فيما صح عنه: من يريد الله به خيرا يصب منه. ‘Yan uwa masu kallo, hakikatan mahanga ta addini dangane abin da ya shafi wato jarrabawa ta bala'i ko masifa ko gobara ko sata ko rashi ko kariyar arziki, kai har kai cikin jikinka ma wani abu ya same ka, to wannan wani abu ne da addini yake masa wato hange akan cewa dama ita ma rayuwar kanta jarrabawa ce. Don haka ita duniyan nan daru bala'in ne imtihan, gida ce ta wato bala'i da jarrabawa wato iri-iri. To da haka dama ɗan adam kada ya taɓa ɗauka da ɗai cewa dan ya samu kansa cikin halin aminci da lafiya yau, to sai ya riƙa sauraron ko menene zai biyo gobe, domin wannan jarrabawa tana tafe wato gobe. Kuma lallai lallai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kira mu cewa cikin Alkur'ani mai girma, wallahi da sannu za mu riƙa jarraba ku da wani abu na tsoro da yunwa da tawayar arziki da kayan gona da kasuwanci, amma farantarai ga masu haƙuri waɗanda suke kiyayewa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan qadiyya ce wacce take babba. Daga cikin sharaɗi na imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mala'ika Jibril, ya ce wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, kuma ka ba da gaskiya da wato kaddara mai daɗinta da mara daɗinta. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari cewa imanin mutum ba shi cika har sai ya yadda annama asabahu lam yakun li yukhti'a wa annama akhta'ahu lam yakun li yusiba. Sai ya ba da gaskiya, ya yadda cewa abin da ya same shi dama Allah bai kaddara zai kuskure masa ba, abin da kuma ya kuskure masa dama can Allah bai kaddara wato zai same shi ba. Sai ake so mu'mini ya zamanto yana da yalwar ƙirji kuma yana da karɓan abin da Allah tabaraka wa ta'ala wato ya kaddaro masa. Kuma bal hakikatan ma'aiki ya ce in Allah yana nufin bawa da alkhairi sai ya jefa masa bala'i. Bal ashaddun nasi bala'an al'anbiya thumma al-amsalu fal amsal.
Ga shakka.
Mafiya tsananin wanda suke afkawa cikin bala'i su ne annabawa, sai kuma wato masu kama wurin kirki, sannan masu kama. Yubtala al-mar'u ala qadri dinihi, ana jarraba mutum gwargwadon wato addininsa, dan ma kar mutum ya ɗauka cewa in an jarrabe shi cewa dan ba a san shi ne. Annabawa da manzanni
Wato ban ka tsari hanzarin dokta ba kenan, wanda musibar ta cimma yana iya zama ya fi soyuwa ga Allah fiye da wanda bata cimma ba.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, wannan ita ce nukta muhimmiya akramakallahu da ya kamata wato mu fahimta.
To Allah ya saka da alheri.
Jazakumullahu khairan.
Akaramakallahu, kaji bayanan da dokta yayi, ya nusar da mu kan cewa duniya kanta gidan jarabawa ce, kuma annabawa ma sun gamu da jarabawa, kuma dukkan mu mun sani Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya gamu da fitina da musibar fita daga aljanna a kawo shi duniya gidan wahala. Annabawa, Annabi Nuhu ya shekara 950 yana shan wayar duniya.
Allah akbar.
Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya rasa ɗansa Yusuf shekaru, har ya yi kuka, har ya yi wata makanta ta wucin gadi da sauransu.
Na'am. Haka.
Gaskiya ne, gaskiya.
Annabawa duk sun sha wahala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sha ba irin wahalhalun da bai gamu da su ba.
Haka. Haka.
To wane sharhi zaka kara mana kan wannan matsala ta 'yan kasuwa da alakanta da kaddara da jarabawa ta Ubangiji?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Harkar jarabawa mai daɗi da mara daɗi dama sanannen abu ne, Allah ya ƙaddara zai faru. Wa nabalukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un.
Fitna.
Da haka malamai suka ce bala'i yakan zo wa mutum da jarabawa ta hanyoyi daban-daban, muna iya kasa su kashi biyar. Na farko akwai albala bil masa'ib, abubuwa su ta samu ga an ce masa'ib dama a asali shine abin da ba haka kake so ba. Kana son kuka, dariya aka saka kuka. Kana son farin ciki, aka saka bakin ciki. Kana son jin daɗi, ka shiga wahala. Duk abin da ya zo maka akasin abin da kake sha'awa ko kake fata ko kake so, to wannan shi ake kira musiba. Shi yasa malamai suke cewa thamaniyatun tajari ala nasi kullihim, Fala budda an tajari alayka thamaniya sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya.
Wa afiya, haka ne.
To dole dan adam yana jujjuyawa ne ƙarƙashin waɗannan.
Ya da ka fassara masu
Wai samaniyatun tajari ala nasu kullihim, wato kowanne dan adam akwai abubuwa guda takwas da suke faruwa a rayuwarsa, bai da iko ya ture su. Fala budda an tajari alayka thamaniya sururun wa huzunun. Wataran a waye gari cikin farin ciki, cikin jin daɗi, cikin annashuwa, cikin fara'a, cikin sakin fuska da jin daɗi da yawa.
Wata rana cikin damuwa.
Wataran kuma a tashi cikin ɓacin rai, rashi na kuɗi ko na dukiya ko na lafiya ko na walwala ko na jin daɗi, ko gashi nan dai abubuwa iri-iri waɗanda in ka je wani gurin za ga ana kuka, a lokacin da kuma wani gurin ana dariya.
Ana dari.
Hikimar Allah shine ta riga ta hukunta cewa duniya ba zai yi duk mu wayi gari muna kuka ko duk muna dariya ba.
Wani wuri an haihu, wani wuri an yi mutuwa.
Lokacin da musifa ta samu wani yake kuka, lokacin wani dariya yake. Lokacin da wani yake farin ciki, lokacin wani bakin ciki yake. Lokacin da wani ya mutu, lokacin wani ya rayu. Lokacin da wani ya tafi, lokacin wani ya zo. Ana haihuwa a wani guri, ana mutuwa a wani guri.
Ana mutuwa wani
An sallami wani a asibiti, an ba wani gado. Wani ya tafi, wani ya dawo. Wani za a gan shi a tasha ya ce garin nan ya zafi, bari na gaba. Wani kuma sai ka ga yake shigowa a garin.
wani kuma sannan yake sauka gari.
Saboda haka wannan rayuwar ba za ta canza ba, haka za ta yi ta tafiya. To sannan akan iya jarabtar mutum ma da ni'ima, shi kansa samun jarabawa ne. Ka samu kuɗi ko ka samu lafiya ko ka samu mukami ko ka samu mulki ko ka samu kaza, duk wannan jarabawa ce ta Allah, wanda shi ma akan samu mutane da yawa su faɗa a wannan. Sannan akan samu kamar da Allah ke cewa nabalukum bisharri wal khairi fitina, wato duka biyun kowanne ne, wa nabaluhum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Allah yana iya jarabta ka da abu mai kyau ko mara kyau. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra shakar fa kana khairan la wa in asabathu darra sabar fa kana khairan la. So duk abin da ya samu mutum ya kamata ya karɓa. Shi yasa a cikin imani, rukunan imani guda shida, akwai al'imanu bil qadari khairihi wa sharrihi.
Wa sharri.
Ma'ana abu zai iya zuwa maka daidai da yadda kake so, ko sama ko ƙasa ko kuma fiye da haka.
Wato ashe akramakallahu, wato qadiyya ce take da alaka da imani.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa.
Wato tun farkon farawa in muna son sauƙin al'amuran, wato sai an samu a tasfiya, wato mu tsarkake, mu tsabtace imanin namu. Domin in kai wannan kayi kan da garki, kuma kayi shiri, dama ka san wannan yana tafe, kuma kai ka san akwai wasu fawaid al-imaniyyati ad-dunyawiyyati wal
Ka yi shiri.
Wal ukhrawiyya.
ukhrawiyya, fa'idoji na duniya da lahira da za a iya samu waɗanda za su zama
Wanda za a iya samu ƙarƙashi.
Wato taƙaice shi Malam Aminu abin da ke so kai mu gare shi cewa idan jarabawa ta same ka, to ka fahimci cewa mas'ala ce ta imaninka Ubangiji yake gwadawa, haka ne ko?
alkhairi.
Sosai. Kuma sannan idan bala'i ya sauka, mutane suka kasu uku.
Eh, Ubangiji yana gwada kai.
Akan samu sabir da saqit da radi.
To
Ita dama musifa za ta samu ko kai ko baka imani da Allah ba, ai waɗanda ba su imani da Allah ba ma ana jarabtar su da talauci da wahala da yawa.
za ta iske tana cin masu kamar yadda ta tashi a Kano ta tashi a Cross Rivers.
Kuma sannan zaka ga akwai tafi wannan girma, kamar bala'in gobara ta duniya da ake yi a dazuzzuka. Zaka ga irin tasowar iska, irin su fashewar balkano, irin su abin nan tarwatsewar dutse, girgizar ƙasa. Duk wani ai nau'i ne, zaka ga ƙasa ce ma guda an girgiza ta gaba ɗaya, gidaje sun faɗi, ko ka ga iska ta taso. An yi wannan Amurka, an yi wani dutse ma ya faɗo a wani yanki a Rasha, daga sama kawai ya faɗo ya kashe mutane, gidaje suka rushe.
Wato ma'ana dai musiba tana cimma musulmi, tana cimma wanda ba musulmi ba.
Yau wato bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba, tunda dama dole ba ai ba wanda ya imani kadai ake jarabta ba.
Ƙwarai.
Wani mutum ya zo ya tambayi Malam Ibnu Qayyim, ya ce idan na yi imani da Allah ina bin sa, sai abubuwa duk su tsaya, ba na samun kuɗi, ba na jin daɗi, ba na kaza, amma in na ɗan kauce sai in ji kuma ga kuɗi, ga lafiya, ga wato ya al'amarin ya ke ne. Sai ya ce ai
To da kan wakala ya za ka kwatanta wannan da hadisin da Imam Muslim ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir?
Yawwa, to kaga wannan misali kenan cewa idan musifa ta samu musulmi ya kamata ya ji cewa akwai alherin da ya fi wannan mai yawa a gaba.
Na'am.
Tunda babu wata musifa kamar da ya tabbata hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai darajar da mumini baya kaiwa. La yazalu bala'u bil mu'min wal mu'mina fi nafsihi wa malihi hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'a.
To shi yasa wato akramakallah idan ka dubi wannan qadiyar, wato shi yasa ake so tunda barikanci da zamananci sun riga sun shiga ko ina, akwai wanda zai to ni dan menene Kamar a kalmar harshen Turai za su cewa waye eh, raki.
Na'am. Na'am. Raki kenan, Raki.
Eh, mutum ya bazama, ya razana. To shi yasa tun farko mu'mini daga cikin sharuɗan imaninsa ma aka ce masa akwai ban gaskiya da ban kaddara.
Gaskiya.
Kuma cewa imanin mu'mini, kamar hadisin Abu Ubada ibn Samit da yake cewa lallai lallai ba yadda za a yi mutum ya zamanto mu'mini har sai ya da abin da Allah kaddaro masa. Hadisin Abdullahi dan Abbasin nan, wa'alam annama asabaka lam yakun liyukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak, wa'alam anna an-nasra ma'a as-sabri wa anna al-faraja ma'a al-karbi wa anna ma'a al-usri yusra. Ka sani duk abin da Allah ya kaddaro zai same ka, Allah bai kaddara zai kuskure maka ba.
To, Dakta, mun gode ƙwarai.
Haka nan.
Kuma Sheikh, kai ma ka so mu bayanin nau'o'i na ibtila'i kamar guda biyu ya rage da ka faɗa mana su don mu cira ta zuwa ga
To akwai jarabawar da take zo wa mutum na yanayi da ya samu kansa a ciki. Misali a irin wannan, kaga an daɗe ana samu, misali kasuwa sai a yi shekara da shekaru ba a samu matsala ba, ba a samu gobara ba, a samu wata asara ba. Dan kasuwa zai fita lafiya, ya kasa kayansa lafiya, ya siyar, amma bai siyar ba ya sa kayansa a kanti. To kaga wannan janibi ɗaya ne, tunda dama ka yi imani da biyu ne, to dole ka jira wani lokaci, dole ɗaya ɓangaren zai faru. Ka yi ta samu, kuma in ka kula jarabawar rashi ɗaya ita tafi karanci a rayuwar mutum fiye da jaraba samu. Yanzu ka kaddara misali a shekara ɗan kasuwa yana da mata biyu, yana da 'ya'ya huɗu, yana da abin hawa, yana da waye, yana ciyar da 'ya'yansa da matansa, har shekara 10 bai gamu da wata jarabawa ba. To jaraba an ta zo ita kuma haka take, don ka yi imani da khairihi wa sharrihi, cewa Allah ta'ala, akwai wani hadisi da yake cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta wa mutum wata daraja tun a littafinsa zai kai ta, amma bai yi ibadar da zai kai wannan darajar ba, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa wani bala'i ko wata jarrabawa a dukiyarsa ko a ransa ko a iyalinsa domin ya isar da shi waccan darajar sakamakon wannan bala'in da ya same shi.
Kamar yadda wasu magabata ke cewa laula masa'ibud duniya lawaradna al-akhirata mafalis.
Ya salam, ya salam.
Ba duk musibbin da suke cin mana duniya ba, da za mu je lahira ba komai a hannu.
Kuma akwai wata magana ta Shekul Islam da yake cewa idan akwai musifar da tafi ma ni'ima daɗi, duk musibar da za ta sa ka koma ga Allah ta fi ni'imar da za ta mantar da kai Allah.
Babu shakka haka ne.
Bal akwai fawaid da yawa na ibtila'i din.
To za mu je ga fa'idodin da wannan musiba ke haifar, amma kafin mu je nan za mu so dokta kaɗan taɓo mana maganan dalilan da suke kawo ibtila'i. Tun asasi bayananku sun nuna cewa Allah maɗaukin sarki kan jarabci bawansa domin ya gwada shi, kuma domin ya tsarkake shi, kuma domin ya ɗaukaka darajarsa, kuma domin ya bashi lada. Amma shi akwai wasu dalilai na musamman da ke iya kawo musiba, kamar yanzu akwai wani aiki na hannunmu, wani dalilai da za mu iya cewa al'ummar mu ta Najeriya tana yi ko su 'yan kasuwa suna yi, wanda muna iya alakanta shi da wannan dalilai na kusa ko na nesa?
Ƙwarai, cikin shari'a lallai lallai ta tabbatar da cewa akwai dalilai waɗanda ta sanadinsu akan samu afkawar irin waɗannan bala'o'i. Matsala in za a fara buɗe wannan mawdu'i, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa afu an kathir.
Kasabat aidikum an kathir.
Mafi yawan bala'o'i da masifofi da suke samun ku, abin da ku kuka jawo kawunan ku ne. Allah yana yin rangwame akan abubuwa masu yawa. Don haka kathratul ma'asi, yawan wadhunub, mafi yawan saba wa Allah da zunubi, ba kunya ba tsoron Allah, a cire ba a yi ihtikarin kaya a ɓoye don ana nufin cewa wato a tsangwala wa mutane wani lokaci wanda yake tafi. Wannan yana ɗaya daga wannan yana daga cikin waɗannan wato dalilai da ke kawo musibu.
Dalilai da ke kawo musibu.
Na biyu, wato har yanzu rashin wato fasadi a bayan ƙasa, ɓanna. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
بعض الذي عملوا.
Fasadi a bayan ƙasa, ɓanna nan ɓanna can, ga yadda al'amura su kasance yanzu al'amura sun lalace, babu riƙe aure, babu tarbiyyar 'ya'ya, babu gaskiya, babu mutunta manya. Kuma yanzu ya zamanto yaƙi halal yaƙi haram, abin da ake so kawai shine mutum ya tara abin duniya. Na uku,
Wato daga 'yan kasuwar kansu ma ana samun matsala ta yazan dukiya tana buƙatar tsarki ba tsarkake ta ba.
Kwarai da gaske.
Wataƙila an An haɗa halas da haram, ko an ƙi fitar da zakka, ko an ƙi tausaya ma mabukata, ko na ƙasa an danne su, ko al'umma kanta ba a tausaya mata ba da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Kaga yanzu Allah ya ce wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, ay la tukhliqu kama ba'd al-ulama.
Amwalikum.
Kar ku cuɗanya, ai la tukhliqu mal al-haram bil mal al-halal, kar ku cuɗanya, yana kawo musiba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala nuna cewa ma innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira.
Na'am.
To kaga ashe mutum in ya ci wato dukiya ta haramun, kamar wuta ke ciwo cikinsa. Fil athar cewa wasu mutane za su tashi ranar gobe kiyama ta ta'ajjaju afwahum nara, bakin su yana balbalbal kamar yadda ake kunna wuta a murhu.
Subhanallah.
Saboda me? Saboda cin wato dukiya wacce take wato ta haram. In ka dubi kuma wurin sace-sace, wurin abubuwa da suka shafi harka ta gwamnati matsalan, in ka dubi ɗan ƙaramin ma'aikaci ko ma'aikacin da wato da zai shekara 100 albashin shi bai taɓa cin ko anini ba, kuma aka ninka masa ninki 100, bayi da wannan dukiyar da yanzu yake tutiya wato da ita. Duk kaga wannan shi ma na daga cikin abubuwa.
Yawaitar zalunci.
Yawwa, ga zalunci, ga tauye haƙƙi, wannan duk suna daga cikin wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum
Yukhsirun.
Yuhsinu.
yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim. Tauye mudu ma. Kaga.
Wato da wannan munasabar da yake kai Sheikh, kai ne jagoran Hisba na Kano, ila za ka kara mana haske game da abubuwan da ke faruwa a cikin kasuwanninmu na ma'asi da saba ma Allah da rashin bin ka'idodi da doka da laifukan da kuke ganin suna gudana.
Na'am. Na'am.
Don babban makasudi masu kallo da sauraronmu shine mu gano ina kuskure yake domin a gyara, ina matsala take domin a samar da mafita.
Gaskiya ne.
Na'am.
To tun farko dai ya kamata mu san cewa ba wai sai ka yi laifi Allah zai jarabce ka ba.
Na'am.
Kada mutane su ɗauka duk wanda rumfarsa ta ƙone ya yi wa Allah laifi ne, wanda kuma wuta ta tsallake rumfarsa kamar wani waliyi ne
To wali ne.
Wali ne haka haka
ko ya fi kowa.
Eh.
haka.
Da haka malamai suka ce shi kansa jarabawa in baka kalle shi ta fuskoki ba, ba za ka fahimci me Allah yake nufi ba. Na farko akwai ibtila'in da ana yin sa ne dan thabati aladdin. Ibtila'u thabati aladdin. Allah ya jarabce ka ne don ya tabbatar da kai akan addini. Misali muka ɗauko kisan ashab gwalalo, abin da ya faru ga sahabbai da Allah yake cewa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida.
Zilzilu zilzala.
Na'am.
Wannan ba laifi suka wa Allah ba, amma Allah ya jarabce su da tsoro da sanyi da makiya ta sama ta ƙasa, komai hankali ya tashi. So wannan ibtila'i malamai suna kiransa ibtila'u thabati alal iman. Sannan akwai wanda yake bidayatul qawlil iman, da ka ce ka yi imani to ka shiga jaraba.
Iko.
Shi sa Allah ya ce hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Cewan ka yi imani kawai sai a ƙyale ka ba a gwada imanin an ga mai ƙarfi ne, mai lafiya ne, tabbatacce ne ba. Sannan akwai ibtila'in da ake mutum li ziyadatul iman. Kawai Allah yana son ya ƙara maka imani sai ka maka wata musifa. Misali kamar kisa Annabi Yusuf da ka kawo, kaga irin abubuwa da ya shiga, irin Annabi Ayyub har sai da take ce annabi masani yadur wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu da sauransu.
Alaihi salam. Ƙwarai.
Sannan akwai ibtila'in da yake na tamhis ne, wato Allah yana son ya tantance, ya bambance, ya zaɓi wasu a cikin masu imani. Kake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al waɗannan abubuwa guda biyar su ɗan adam ya gina rayuwarsa akai.
Sai a fitar da asabirin.
Saboda haka sai a fitar da asabiri. Shi yasa ya faɗi abu biyar, ya faɗi abu ɗaya, ya faɗi abu uku. Cewa Allah wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, kaga tsoro jarabawa ne, wal ju' yunwa jarabawa ce, wa naqsin min al-amwal shine kamar wannan gobara da sauransu,
Asarar dukiya. Asarar dukiya.
amwal wal anfusi da irin su mutuwa da rashin lafiya da cututtuka da akwanaba da allura da
Da annoba da yawa.
Annoba.
sauransu. Yawwa, wa naqsin wal anfus wa thamarat, irin a ce an yi noma abu bai kai ba ko an samu asara ko rashin kayan abinci, sai Allah ya ce wa Bashir sabiri.
Wasamarat.
Kaga abin da ake buƙata a yi bishara ga masu haƙuri.
Haƙuri.
Kenan wannan kamar rantsuwa ce da tabbatarwa cewa Allah sai ya jarabci mutum ko yana da imani ko ba shi da imani.
Ko ba shi da shi, eh.
Shi yasa an ka duba nau'ukan jarabawa zaka ga suna tafiya haka. Sannan akwai jarabawa da take a ɓangaren takalif ne na shari'a.
Na'am.
Allah ya ɗora wa mutane nauyin ibada, yin sallan nan ai jarabawa ne. Ka tashi da asuba kai sallah, ka fita masallaci, ka shiga jam'i, shi ma nau'i ne na jarabawa. Sannan akwai jaraba da Allah yake mutum don ya faɗakar da shi.
To, Shek, da yake ka ɗauko ka ɗauko Eh.
Misalin ka ɗauko kissar ashabul janna, ai kaga wasu mutane ne da Allah ya musu arziki, ya yi musu wadata, amma kuma suka ƙi fitar da haƙƙin Allah.
Ƙwarai da gaske aka jarabce su.
Har ma suka yi alkawarin cewa ba za mu yi girbi ba sai da daddare. Kafin su je Allah kai tarka su zo, kafin su je Allah ya girbe dukiyar gaba ɗaya.
Dan kar talakawa su zo.
So kaga wanda faɗakawa ake cewa kin fitar da haƙƙin Allah ko na wajibi ko na taimakawa, shi ma wani nau'i ne na jaraba. So ba dole sai wanda ya sabo ba.
Wato a taƙaice, idan na fahimci bayaninka, jaraba tana iya zuwa ba sai mutum ya yi laifi.
Yawa, sai mutum ya laifi ba.
Amma kuma zai yiwu ya zama akwai laifuffukan.
Ƙwarai da
Don haka muna yawwa, madalla.
Yawa, ai shi sa na ce mu raba biyu. Cewa akwai misali, akwai mutanen da zaka ga a zahiri mutanen kirki ne, suna fitar da zakka, suna gina masallatai, suna makarantu, suna kula da iyayensu, amma irin wannan bala'in ya ritsa da su. Akwai waɗanda su 'yan kasuwar kansu kuma suna ga waɗannan masu ba sa kula da addini, ba sa fitar da haƙƙin Allah, suna cakuɗa halal da haram, suna sai da abubuwa da suke, amma duk da haka musifa ta cin musu ba.
Duk da haka musibar bata cin masa ba.
Saboda haka kan mu ɗauka wanda musifa ta cin masa kamar ta cin masa ne don akwai jaza'i, akwai ibtila'i.
Laifinsa.
Ibtila'i shine ba kai wani laifi ba, Allah ya taɓa dukiyarka don ya ƙara ma daraja. Jaza'i kuma akwai laifin da kai wa Allah sai ya fara taɓa ka, ya nuna maka don ka faɗa.
To akan kalla, muna so a dan mai da hankali ga ɓangaren jaza'in nan. Wato muna so mu ƙara gano laifukan da suke gudana a kasuwanninmu waɗanda suna buƙatar gyara a matsayin tuba zuwa ga Allah na jarabawa da muka ga tana kunnu kai. Domin idan muka gyara, ai yanzu muna kasuwannin da suka ƙone har yanzu ba su kai 10 ba. Kasuwanninmu a Najeriya suna da ɗimbin yawa.
Ƙwarai.
A sauran ƙasashen musulmi, a Nijar da Kamaru da Chadi da sauran suna da yawa. To muna so rigakafi kafin wannan musiba ta ci gaba da faruwa. Shi akwai wasu laifuka ne da ke gudana a kasuwanninmu waɗanda suna buƙata a gyara su?
Ai ƙwarai, wato in ka dubi wato kasuwa a kai miki dole, kuma dole dole kowa sai ya je. Wuri ne da yake da alaƙa da rayuwar al'umma baki ɗaya saboda hajiyatun nas. Amma sai ya zamanto abin ya rikita, wato kaɗan ƙalilun man yahtaris, kaɗan ake samun mai kiyayewa. Shi yasa fil athar an ce Umar Ibn al-Khattab yakan shiga cikin kasuwa ya tambaye ka tsakanin halal da haram da riba da doruna. In baka yi masa bayani ba sai ya zuga mutum ya ce fita, kar ka shigo mana da haram cikin kasuwar mu.
Wato shiga kasuwancin kansa ba tare da sanin hukunce-hukuncen Allah a cikin lamuran kasuwanci ba.
Yawwa, da sanin yawwa hukunce hukuncen Allah ba. Ƙwarai, ƙwarai da gaske gaske. To kaga akwai wannan ɗaya kenan. Kaga daga cikin abubuwa da ake na wato kaga riba na shiga cikin kasuwa. Kuma kowa dai ya san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fil hadith ya ce cin riba ya fi zina su 70 da wani abu.
Ga ma aya yamhaqullahu riba
Lahu riba wa yurbi
Wa yurbi sadaqa.
wa yurbi sadaqat.
sadaqat. Ɗaya kenan. Na biyu cewa wato mutum ya ci sisin riba kamar ya ce uwarsa ya kwanta tare da uwarsa ne.
Subhanallah alazim.
Wannan abu bai da kyau. Na biyu akwai abubuwa na itikari na ɓoye abinci da abubuwan da mutane suke buƙata. Kuma wannan 'yan kasuwanmu kamar sun ma fanni ne da suka kware a kai. Kamar yawa.
Babu shakka.
Yanzu misali kaga kamar da dalar nan tashi, wani ya ce mun zai sai asuwaki, sai mai asuwakin ya ce masa ya koma naira 20, ya ce me?
Subhanallah.
Ya ce dala ta tashi.
Dala ta tashi.
Ta kaga dala ta taba asuwaki.
To mai alaƙa asuwaki da dala?
Kaga haka
Wato kaga wani abu mai ban mamaki shine manya-manyan kamfuna na kayan masarufi kamar kamfanin Dangote da Abdulsamad Isyaku Rabiu da ire sun ce tun da shekarar nan ta shigo ba su ƙara ma kayan su ko sisin kwabo ba, amma kuma ga a kasuwanninmu sun ƙaru.
haka haka haka.
To daga ina ƙarin ya taso?
To ai shine wato dama ya zamanto mutum ya shiga kasuwancin da mummunan niyya, cewa ko zai sha jinin mutane shi sai ya yi kuɗi. Abin da ya damu mutane kenan. Wato ha maza ha mata dole shi sai ya yi kuɗi. To kaga ƙadiyyar riba, ƙadiyyar ɓoye abinci, ƙadiyyar yanzu wannan wato su istighlali
Alfaras
alfuras. Wannan ka gani yanzu matsalan da dala ta tashi sai ka rasa, to shikenan dan garuwa ma ya ce dala ta tashi, to ruwan shi ma daga ci ake tono ruwa.
daga Amerika ake.
Shi ma da dala ake yi odarsa.
To kaga shi ma da dala ake. To waɗannan abubuwa suna da ɗaure kai ƙwarai.
Eh.
Mutum mai lemo ya ce maka wai dala ta tashi. To kaji uku kenan. Hudu, akwai wato abubuwa irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai algus, man ghashana falaysa minna.
Laisa minna.
Eh, wanda yake algus ka kuma ga algus nan ya shiga cikin harkar kasuwancin mu ya yi yawa ƙwarai da gaske gaske.
Ya yawaita matuƙa, ya yawaita.
Kuma sai da abin da ba naka ba wala tabi malis.
Wato a taƙaice kurakurai da matsalolin da suke faruwa a kasuwanninmu suna da yawa ƙwarai. Malam Aminu, har yanzu dai za mu so da yake kana hukumar Hisba ka ƙara mana haske game da irin laifuffukan da kuke kamawa tsakanin 'yan kasuwa wa junansu, tsakanin mai saye da mai saidawa da masu zuwa kasuwa da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Amma kafin nan za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo sai ka ƙara mana haske.